Akan wasu ladubbuka da shari'ar musulunci ta shar'anta a wannan lokaci na sanyi, na lokaci na sanyi da sauƙin wahalhalun rayuwa, wanda sanyi aya ce daga cikin ayoyin Allah, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa masu hankali suke lura da wannan ayoyin. Sannan sanyi, manzo Allah sassama ya bayyana cewa sanyi fa wani huci ne daga cikin hucin wutar jahannama. Nan gurin dole sai ka gaskata, kada ka sa hankalinka ka ce ta ya za a ce sanyi, tsananin sanyi huci ne na wutar jahannama. Dole ka gaskata. Wannan shine alamar imaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakka yarda magana ta yan falsafa ta yi maka tasiri haka daga ganin ta ya za a yi hankali ba ya ɗauka. To manzon Allah yake cewa wuta ta jahannama ta kai kuka akan tana azabtuwa, junanta juna yana cin juna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kai kuka gurin Allah, Allah ba ta izini ta yi numfashi guda biyu. Mafi tsananin zahi da ake ji numfashinta ne na zahi lokacin da ta yi huci na zahin wannan. Mafi tsananin sanyi da ake ji ɗaukar numfashin ne. To wannan maza Allah ya ba da labarin, dole ka gaskata kuma ka yi imani da haka, ka yi dan ka tuna an yi haka ne ba dan kowa ba. In sanyi ya zo ka tuna wutar jahannama, in zahi ya zo ka tuna wutar jahannama. Allah ya taimaka. Kuma lalle mu san da cewa magabata suna mara balale da zuwan sanyi, saboda sanyi malamai suke muni wanda zai ɗauki lada masu yawa a lokacin sanyi, wanda da dama mutane suna kasaluwa da cin riba na wannan sanyi. A cikin sanyi albarkatu suke safka masu yawa, sannan kuma a cikin sanyi dare yawa gare shi, kenan ana so ka dinga yawan ƙiyamun laili a dare. Dare yana da yawa a cikin sanyi, ka yi barci, ka tashi, ka yi ibada, ka yi karatun alkur'ani, ka yi addu'a, sannan ka koma barcinka. Duka kana iya yi a cikin sanyi. Kada ka yi ta yin hira da surutai da kallon fina-finai, ka shiga bargo kana kallon film har barci ya ɗauke ka. Ka yi amfani da wannan yawan daren wajen yin ƙiyamun laili, ko da raka'a biyu ce in baka iya yi, ko raka'a huɗu, abin da ya sara a gare ka dai ka sallata. Sannan kuma hallo wuni a cikin sanyi bai da yawa, kaɗan ne, nan da ne ka ga dare yayi. Sannan kuma hallo ga sanyi na lokaci, babu yawan ishirwa, babu wahala, kenan ana so ka ribauci azumi. Ya zo Abu Huraira yake cewa riba da yake ganima, samun abu babu wahala, babu shan wahala, ka samu lada mai yawa, shine yin azumi, yawaita azumi a cikin sanyi da kuma yin qiyamul laili a cikin sanyi. Kenan wannan lokaci ne wanda magabata suna ribibiyar wannan lokacin, suna amfanuwa da shi. Sannan Umar bin Khattab yake cewa sanyi fa ganima ce ta masu bauta Allah. Duk wanda yake so ya zama mai bauta Allah, wallahi sanyi a lokacin shi ne. A lokacin sanyi hankalinka kwance, a nitsi zaka bauta ma Allah. Sannan yana daga cikin ababen da ibadun da aka shar'anta a lokacin sanyi. A lokacin zafi za a ga mutum so yake ma ya cika arwalla lahiya lau, ya wanke ya dirje, amma a lokacin sanyi za a ga mutum kasala yake, kawai sama sama yake taɓa ruwa. To ana so wan shar'anta ma wata ibada ka cika yin arwalla, ka yi ta cikakkiya a wannan lokacin. Wanda mazala ya ce, shin ba na nuna muku ba abin da yake kankare zunubi kuma yake ɗaga muku daraja? Eh, ba sahabbai suka ce bala, a nuna mana. Abu na farko manzo Allah ya ce shine isbaghul wudu'i al makari, a cika arwalla a tare da ana ki gurahen da kake ki ruwa ya taba, kuma an shar'anta arwalla a ciki, ka cika shi. Wannan shine ibadar da take ɗaga maka daraja, take kankare ma zunubi. Kakka yarda, kakka yarda wai baka sa ruwa ba a jikinka ko a tsakanin 'yan yatsunka ka cuɗa kana gaugawa ka yi ka ƙare ka tashi da arwalla ba cikakka ba. Ka yi hakan ƙarin daraja ne, kankare zunubi ne. Sannan kuma hallo yana daga cikin abin da ake so a kiyaye ne a wannan lokacin, lokacin za ka yi arwalla, shaƙa ruwa a hanci. Ana so ka yi mubalaga. Manzala ya ce wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ka shaƙi ruwa a hanci ya kai makura, ya tahi aksa al-anf, ya tahi dukkanin aljihuna na cikin hanci, ya wanke maka wannan dattin da microbat ɗin da yake ciki da matsaloli da yake ciki. Mafi yawan matsaloli na mura ce, na rashin lahiyoyi, amosani ne. In ana kiyaye Wannan wallahi suna barinka. Wanda a yau likitoci da suka yi bincike suka ga cewa lalle manzo Allah ya bada magani tun da wuri, sai suka yi dabara wannan bukhak na hanci wanda ake fesa a hanci, maganin nan da ake fesa ruwan teku ne, tsarkakakken ruwan teku kawai ake saida maka ka dinga fesa, alhali ga manzo Allah ya koya ma a arwalla, amma ka ga mutum yana shinshina ruwa maimakon ya shaƙa. Kai da aka ce ka shaƙa ya shiga cikin hancinka, sai ga mutum kawai shinshina yake yana wucewa. Kaga da akwai matsala. Wai baya son ya ji ɗan ciwo ciwon nan da zai ci. Wannan ɗan ciwo ciwon nan datti ne, microbat ne suka yi yawa a cikin kwakwalwarka, a cikin hancinka, shi yasa kake jin zahi. In ka yawaita yi kana kiyayewa, insha Allahu ba ka samu wannan matsala. Kuma yin hakan na ƙara mutum nishaɗi da dagewa da nishaɗi na ƙwaƙwalwa, yana ƙara mutum kaifin ƙwaƙwalwa kamar yadda malamai suka bayyana. Sannan kuma hallo yana daga cikin abin da ake so a kiyaye a wannan lokaci na sanyi, ka yi ƙoƙari ka amfana da rangwamen da shari'a ta zo maka da shi. Idan ka sa kufi ko ka sa safa, in ka kiyaye sharɗukan ta kamar yadda malaman fiqh suka bayyana, ka yi shafa a sama. Amma dole ka san hukunce-hukuncen da sharɗuka, saboda lokaci ba za mu tsawaita magana akan shi ba, sai dai in wata ran Allah ya sare a yi bayani akan abin da ya shafi shafa akan kufi da kuma safa jawrab. Sannan kuma an rangwanta ma mutum ya yi rawani ya cike kan shi ko ina, in ka zo arwalla ka wanke fuskarka, wajen shafa kai ba sai ka walwale rawaninka ba, an maka rangwame kai shafa akan rawaninka. Sauƙi ne shari'ar musulunci ta noma. Iya mace ta sa ɗan kwali ta riƙe kanta, ɗarme kanta, ta yadda in ta ce ta warware ta sha wahala, ta yi a gidan bis ne, ta yi a tsakar mutane da take arwalla ban ɗaki na gidan bis, an kama ta rangwame ta yi shafa akan ɗan kwalinta, ba sai ta warware ba. In kuma mutum ya warware, shi ma dai ya yi abin da shari'a shine ta hukunta a azima. Amma ruksa an baka rangwame, kana iya shafa. Mai rawani na iya shafa a rawani, amma da sharaɗi rawanin ya rihe ko ina na kanka, gashinka. In ya rihe za ka yi shafa a kan rawani. Sannan in ko bai rihe ba ko ina, abin da ya bayyana na gashi za ka yi shafa a muƙaddiman kanka, ga abin da ya bayyana na gashi sai ka ida shawaka akan rawani. Wannan rangwame ne shari'a. Sannan mace ma tana da ɗan kwali, tana da hijabi, ya tabbata a hadisi Aisha radiyallahu anha in ta sa ɗan kwali ta ɗarme kanta tana shafa a kan shi. Kaga sauƙi ne shari'a ta kama. In an wa mutum ɗori ko kuma an sa mutum wata escort ta likita akan ciwo, zai yi shafa a sama ba ya wanke ba. Duka wannan rangwame ne shari'a ta kawo. Sannan na daga cikin hukunce-hukuncen da ladubbukan da ake so mutum ya kiyaye a wannan lokacin shine ka tuna da 'yan uwanka talakawa. Da akwai mutumin da bai da rigar ɗari da zai sa, da akwai mutumin da bai da bargo, da akwai mutumin da bai da abin kwanci na kirki, da akwai mutumin da gidan shi bai da ƙyaure, da akwai marayu wanda basu da kayan kwanci, basu da bargo, basu da riga ta ɗari wadda za ta rihe su, da akwai mutumin da bai da man da zai shafa wata shi karmaje karmaje. Ka yi ƙoƙari ka tuna da wa'innan mutanen. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ya yaye wa mumuni musulmi baƙin ciki a nan duniya, Allah zai yaye mishi baƙin ciki a ranar lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ya yassare ma wani wanda yake cikin tsanani, wahalar da yake cikin yassare mishi, ya kawo mishi sauƙi, Allah zai yassare mishi tsanani da wahala ta ranar tashin alƙiyama. Manzo Allah sassa yake cewa wanda ya suturce musulmi, ya mishi abin alkhairi, ya kama mishi, ya agaza mishi, ya suturce shi, to Allah zai suturta mishi ranar tashin alƙiyama da zunuban shi da laifukan da ya. Manzo Allah sassa ya ce dai Allah yana taimakawa bawa matuƙar yana cikin taimakawa ɗan uwan shi. To wannan duka suna nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu tuna da 'ya'yan talakawa, mu tuna da marayu, mu tuna da talakawa. Wallahi da akwai wani wanda ƙyauren shi baya da ƙyaure, sanyi haka yake shigo mishi, da akwai wani bukka yake ciki, da akwai wani wanda bai da taga, da akwai wani wanda bai ya da rigar sanyi, bai ya da bargo, ka taimaka mishi, ka agaza mishi. Da akwai wanda bai ya da abin da zai dafa ruwan zahi ya yi wa 'ya'yan shi wanka yara, haka sanyi zai san kankare su. Da akwai wanda bai ya da man da zai sha hawa yaran shi. Kenan mu yi ƙoƙari mu tuna da wa'innan mutanen. Sannan na daga cikin ladubbuka, idan ka kunna wuta domin ka sa ɗakin ka yayi gumi, kada ka kwanta wuta tana ci, ko da garwashi ne.
Ko da abu ne na zamani wanda ake soka a jikin kuran ya sa ɗaki ya yi gumi, kada ka kunna dai wuta tana kunne, ka wanda manzala sama ya yi hani akan haka. Kada mutum ya kwanta alhali wuta tana kunne, saboda wuta makiya ce ga ɗan adam, tana iya kama a kowane lokaci. Haka manzala sama ya bayyana. Kenan wanda su ne dai ɗan bayani akan abin da ya shahi wasu hukunce-hukunce da wasu ibadudduka da ladubbuka na wannan lokaci na sanyi. Ubangiji Allah ya sare mana al'amari, Allah maɗaukin sarki ya sa yadda aka fara wannan sanyi lafiya, Allah ya hudda mu daga cikin shi lafiya. Allah ya sare mana albarkatu da alkhairai, Allah ya sare mana hanyar bauta mishi da kiyaye ladubbuka na wannan lokacin. Allah muna ɗauka ya Allah, mu bayu ne a gare ka, muna da buƙatu zuwa gare ka ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah muna roƙonka ya Allah, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu, ka kare mana shugabanninmu, Allah ka kare mana dukkanin ma'aikata domin su tsaya tsayin daka akan kiyaye wannan ƙasa. Ya Rabbi ya Ubangiji, Allah ka ɗaga wannan ƙasa tamu. Allah muna ɗauka ya Allah, Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu da dukkanin wanda yake nufinta da sharri. Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu da dukkanin ƙasashe na musulmi. Allah ka ɗaukaka musulmai da musulunci ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah malamanmu wa'inda suka rasu Allah ji kansu, wa'inda suke da rai Allah kama musu, Allah agaza musu, Allah ka tabbatar da zuriyarsu da digadigansu akan wannan addini da hidima ga wannan addini. Allah muna roƙonka ya Allah, dukkanin masu kama ma addini ɗan agaji da wanda suke kama addini da matsayinsu da kuma wanda suke kama addini da kuɗinsu, Allah ka agaza musu, Allah ka biya musu dukkanin bukatu na alkhairi. Allah ka biya mana dukkanin bukatu na alkhairi ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan wannan addini naka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka ɗaga musulmi da musulunci ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ƙasashe na musulmi wanda suke fama da yaƙi, Allah ka kare su, ƙasar Mali da ƙasa ta Gaza da kuma Sudan da sauran ƙasashe na musulmi, Allah ka kare su, Allah ka kiyaye su, Allah ka maida ma maƙiyansu manufarsu mummuna ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka kare mu, ka kare mana ƙasashen mu ya Rabbi ya Ubangiji. Allah muna roƙa ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani da dama aiki nagari na ƙware ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka amshe mu a cikin bayanka wanda za su shiga aljanna. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Aqimus salah.